Takutaha, as the name implies, is the day Prophet Muhammad, peace be upon him, was named, 7 days after his birth.
يا ربنا صل على خير الأنام من على السماء العلى بإذن ربي العلي.
This year's Mai Diwani Foundation's Maulud celebration was colorful, as well as accompanied by Islamic gospels. Malam Ismail, while speaking on the significance of the day, also expressed dismay over blasphemous utterances against Prophet Muhammad, peace be upon him, attributed to the French President David Macron, calling on Muslims to boycott made in France product until when he retracts the utterances for the interest of peace. He urged Muslims to employ peaceful mechanism in dealing with such issues.
Tunda dai da gangan suka yi ba sani ba ne, to shikenan za mu bi da abin ta wayewa, abin da duniya yanzu take yi na wayewa ba faɗa ba. Amma babban abin da duniya take a daina siyan kayan Faransa, wannan ya fi zafi. Sannan kuma idan da ƙwararru, kaga yanzu galibin ƙasashen Laraba da waɗansu ƙasashenmu na Afirka ma sun daina siyan kayanta. To wannan ya soma taɓa su, don har majalisar Faransa ta soma magana.
The Maulud celebration is an annual event celebrated every 12th day of Rabiu Awal Islamic calendar to commemorate the birthday of the Prophet Muhammad, peace be upon him. Yusuf Kudan, AIT News, Kaduna.